Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala as'adin nabiyyin wa ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. In wa assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Jibril Arabi, ɗalibi a nan Jami'ar Musulunci ta Madina. Ina matakin digiri na uku a ɓangaren abin da ya shafi shari'a, kuma daga Maiduguri, jihar Borno. Kuma muna aiki da ofishin wayar da kan alhazai da kuma gurabe na tarihi a masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun 2013 har zuwa yanzu, ya shekara 11 kenan.
Ga mu a wannan wuri, ina ne?
Wannan wuri wato unguwar ce gaba ɗaya Mustarah. Idan aka ce Mustarah, lokacin da ma'aiki ya fito daga yaƙin Uhudu, an gama yaƙin Uhudu, to sai ya ɗan huta a Mustarah kafin ya ƙarasa zuwa yaƙin Hamra'ul Asad. Kun san Uhudu mataki ne guda uku. Malamai suka ce nasrun, hazimatun, summa nasrun. Wato an yi nasara a bugun fari, an yi nasara, an ci galaba. To sai sahabbai da suka saba umarnin manzon Allah da suka sauka, wadda wannan saba umarnin Allah ya riga ya fiye musu. Allah ce walaqad sadaqakumullahu wa'adahu istahussunahum bi'izni hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amr wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum. Sai Allah ce walaqad afa ankum. Wato Allah ya riga ya fi abin da suka yi na saba umarnin annabi. To abin da ya faru ya faru na jarrabawa, bayan saukansu sai aka samu hazima, wato koma bayan nasara. To sai daga ƙarshe sai annabi ya ci nasara a Hamra'ul Asad. To ita Uhudun ma kanta wato nasara ce ga al'ummar musulmai. Allah ya ce wa yattakhidha minkum shuhada. Wannan shahidai ɗin nan su Allah ya zaɓa ya ba su wannan shahadan. Wasu ma su suka roƙa ma kansu cewa su yi shahada a wannan yaƙin Uhud. To kuma Allah ya riga ba su wannan, wato ya amsa musu wannan addu'ar. Shi yasa Allah ya ce qad asabtum mithlaiha. Idan ka kwatanta da yaƙin Badar, wato Uhudu kaman wato ɗaya ne, su suka wato 70 suka kashe mana Uhudu. Amma kaga mu a Badar an kashe 70 kuma an kama 70. To kaga Uhudu ma a taƙaice. To a taƙaice da wannan unguwar Mustarah. Amma ainihin wannan gundumar gaba ɗaya Yasrib, kafin zuwan ma'aiki garin Madina, wato garin Yasrib, ko kuma in ce ɓangaren Yasrib, wato abin da ake nufi gangare. Idan aka yi ruwa a Aliyatul Madina, ɓangaren Quba da ɓangaren Aliya da Saniyatul Wada, gangarowa yake haɗu a area nan Yasrib. Yasrib abin da ya shafi wato bola da datti, idan aka yi ruwan sama nan yake zuwa ya taru. Shi yasa ya fi ko ina ni'ima. Shi yasa gonakin dabino yawanci suna wannan ɓangaren. To ma'anan Yasrib, me yasa kai kaza? To kaga abu ne wanda baya ba da sako mai kyau. Shi yasa ma'aiki da ana faɗa masa sunan wannan gari Yasrib, sai ya canza mata suna, ya ce innaha Madina, innaha Taiba, innaha Taba. Wato wannan garin Madina ne, garin Taiba, garin Taba. To kaga da wannan sunaye masu kyawawa wadda ma'aiki ya raɗa ma wannan garin, to yanzu baya yiwuwa ka kira wannan garin da suna Yasrib, da ke baya ba da sako mai kyau, kuma gari ne da yake kunshe da fiyan halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mun ga tarin itacen dabino a wannan wuri, kuma a ciki sai ga kamfanin dabino Ajuwa, hankula sun fi komawa gare shi. Me alaƙar shi da wannan wuri?
Wato dabino, Ibn al-Qayyim yake faɗi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kamanta mumini da bishiyar dabino, wato da siffarsa da shekarun da ɗan adam yake yi, haka bishiyar dabino yake yi. Wato bishiyar dabino yakan iya kaiwa 20, shekara 100, 120. To ɗan adam ma baya wuce wannan. Amma galibi duk bishiyar dabino amfaninsa a shekaru 60 zuwa 70 amfaninsa ya riga ya ƙare. To ko ɗan adam ya wuce wannan shekarun, wato za a bashi aure ne dan abin hannunsa ko dan iliminsa ko dan wani mukaminsa da sauransu, amma ba wai dan yana cin zamaninsa ba. To ita ma dabino haka take. Hatta ƙayar nan da ke jikinta, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kamanta, ko kuma Ibnul Qayyim ya kamanta wannan ƙayar da mumini ta ɓangaren inda in an far masa, wato yaƙi ko in sai jihadi na musulunci. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kamanta wannan. Kuma shi dabinon Ajuwa, akwai hadisai da dama da suka zo a kai cewa man tasabbaha bi sab'ati maratin min ajwa la yadurruhu fi dhalika al-yawm sumun wala sihr. Duk wanda ya karya da ƙwayar dabinon Ajuwa ƙwaya bakwai, to a ranar ba wani dafi ko tsafi wanda zai tasiri a jikinsa. Ma'ana idan ka ci ƙwayar dabinon Ajuwa ƙwaya bakwai, to a ranar idan aka ma tsafi ko aka ma camfi ko ama poison, to ba zai tasiri a jikinka ba. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan Ajuwa ɗin a wannan gaba.
Masha Allah, to muna godiya kawai.
Masha. Jazakumullah khair.
Sai mun.